Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'an Najeriya, ina yi wa kowa fatan alkhairi da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wannan zaɓe kuma da za a yi na 2019, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya sa a fara shi lafiya kuma a gama shi lafiya cikin kwanciyar hankali bi iznillahi ta'ala. Saboda haka gaskiya akwai wani ɗan ƙorafi da zan yi ne wanda bai wuce ɗaya ba ko zuwa biyu, ba wai akan kowa ba ne, akan abin da Adam A. Zango ya yi. Gaskiya ya ba mu mamaki sosai, amma bai zamanto abin mamaki ba saboda ka san cewa kuɗi, waɗannan kuɗi suna iya haɗa ɗa da uba ma. To, saboda haka mu dai abin da za mu ce gaskiya, Adam A. Zango, ka ba mu mamaki, kuma ba mu taɓa zaton cewa irin wannan abu, wannan halaye zai fito daga gare ka ba. Saboda mu fans ɗinka ne, kuma mu muna nan muna tare da Baba Buhari 100%. Dan kai kaɗai dan ka fita daga cikin wannan jam'iyya tamu, wallahi ba zai razana mu ba ko a jikinmu, kuma za ka zo za ka ji kunya ne. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ni dai sunana Habibu, wanda aka fi sani da Habibu Fase. Wato salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.